A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda biyar, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar a karon farko shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nemi afuwar ƙasar Qatar dangane da harin da ya kai mata a wancan lokacin. Haka zalika kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump yana neman ya sulhunta tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Rasha ya yi mummunan gargaɗi wa ƙasashen NATO. Haka zalika, Majalisar Dattawan ƙasar Amerika tana shirin ta amince da ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. Sannan kuma za ku ji cewar Kashim Shettima ya ƙara tattauna da mataimakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasar Amerika, inda ya jaddada buƙatarsa na a baiwa Najeriya kujerar dindindin a Majalisar Tsaro. Haka zalika, ƙasar Iran ta gina wani katafaren sabon rami wanda za ta dinga haɗa wato makamanta masu linzami. Sannan kuma za ku ji cewar bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa wa ƙasar Iran takunkumi, a yanzu haka wato shugaban ƙasar Rasha ya siyarwa da ƙasar Iran sababbin makamai wanda suka zo har ƙasar wato Iran. To waɗannan dai su ne labaran namu na yau.